Baban Abba, Baban Abba, Baban Abba, tsaya.
Me?
Baban Abba, tun da safe ba mu ci komai ba, kuma zaka fita baka ce komai ba, kuma ka san ina da juna biyu.
Ha? Ba sako da abinci bane daga gidan Alhaji?
Ka san abincin rana kawai da na dare suke bayarwa, ba sa ba mu na safe ai.
Ah, to yanzu ai lokacin abincin ranar ya kusa ai, ku jira mana.
Mu jira kuma? Matanka uku, Baban Abba, sai mun jira wani ɗakin sun ba mu abinci kafin za mu ci.
Ga Alhaji ya fito, ki koma za mu yi magana. Ya Alhaji! Ya Alhaji! Ya Alhaji! Ya Alhaji! An fito.
Eh.
Sanne.
Yawwa.
Ina ne?
Na gajiya. Menene kana ta soshe soshe? Ka yi magana in ji me ya faru.
Ka tsayar da mu a rana.
Eh wallahi. Dama dai wani ɗan kuɗi ne da nake so na ara mun dan Allah.
Kuɗi har nawa?
170,000 ne.
Yanzu Idi, nawa ne albashin ka ma na gidan nan? Ba 20,000 ake biyan ka ba?
Eh.
Idan yanzu na ce zan bi ta kuɗin da nake bin ka, sai ka yi shekara 10 ba ka gama biya na wannan kuɗaɗen ba. Ba ka da aiki sai dai rance-rancen kuɗi.
Ai kawai haƙuri za ka yi kawai, tunda Allah ya haɗa ni da kai mun riga mun shaƙu. To ya za a yi?
Haba Alhaji, ni wallahi ya bani tausayi. Dan Allah ka bashi mana. Baka ga mata uku bane gare shi, sannan ga biyun nan da ciki, kila ma zai je musu wani siyayya ne.
You see, mace ne ta san ciwon ya mace, wallahi. Wallahi tallahi.
Alhaji, dan Allah ka taimaka kar ka bashi wannan kuɗin. Domin in ka bashi, Alhaji, ƙara aure zai yi. Sai na faɗa, sai na faɗa. Alhaji, kana gani dai abincin rana da dare ma a gidanka ake tsakura mana. Ka ga na safen nan da ka aka ɗaura mishi baya ma yi kwata-kwata.
Gaskiya ba ka tausaya ma rayuwarka. Da hakkin da ke kanka baka iya saukewa bane zaka je ka wani karo aure. Kalli fa mata ka fa guda biyu ciki ne da su fa, uku gare ka fa. Me kake nema haka? Wannan sai ka sa mata su shiga ma wani bala'i ai. Eh, ba ka iya sauke hakkin su?
Kai, na saukewa fa. Ke idon ki bai gane miki ba.
Wannan ne ko ka iya saukewa ko, amma baka iya sauke duk wani sauran hakkin da yake kanka ba ko?
Haba Idi. Baka da wani aiki da ya wuce wannan gadin da kake yi. Kuma ni da nake biyan ka salary ma, mata na kwata na kwara ɗaya nake lallabawa da ita. Amma kai yanzu kana da mata guda uku, kuma kana shirin kawo na huɗu, kuma ba ma ka iya ɗaukan ɗawainiyansu.
A to ai ba ga abinci a gidanka ba suna ci.
Hajiya, to yanzu me kai ka ƙara aure?
Eh, na so ne zan cike suna ne.
Wannan ne kawai sunna? Duk sauran sunnoni me yasa ba za ka gyara su ba, sai akan aure ne zaka cike?
Wai, ya kike ta wani ɗaɗɗaga murya ne? So kike mata na su rena ni, ki ziga su kenan, ki koya musu masifa saboda ke kin mallake shi. Inda ni ne nake da kuɗin Alhaji, sai na yi mata 70 ko nan ma dai Allah ya hana ne, amma zan iya yin aure saki wallahi. In kwalfa in saka, aura in saka.
Wai rashin kunyan naka ya kai haka?
A ina ganin Idi gaskiya na shaye-shaye ne.
A gaban mata na so kike tare nan ke je ki ciki.
Kai?
Ki shiga ciki.
Idi, a gabana kake fa.
Da cikin zaka riƙe ta?
Idi, a gabana kake fa.
A ya nuna maka ya riƙa. Ya nuna maka ya riƙa.
Yanzu
Tunda kana riƙe mai mata ba?
Haka sama ofe.
Ko sisi ba ka gani ba. Hajiya, zo mu tafi.
Wallahi ba za a baka ba.
Ba a karya gidana, ba a karya ba ya Alhaji.